Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya yan uwana, ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin koshin lafiya. Yau kuma bidiyo na yayi tattaki ɗaya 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 je gidan Alfa Charles Borno. Alfa Charles Borno a TikTok na kowa ya santa. Yarinya ce mai haƙuri, yarinya ce mai nutsuwa. A abun da ake mata gaskiya bana jin daɗi. Akwai lokacin da ana live wani ya je zage ta, kafura, arniya, shegiya, kaza kaza, sai mun kashe ki yadda muka kashe. Ba na son kiran sunan yarinyar ɗin ma. To ni ina so ina kira da babban murya ga 'yan uwana musulmai, mu sani cewa Islam yana nufin peace. Ba a san musulmi da neman sokana ba, ba a san musulmi kuma ya je har gidan mutum ya tozarta shi ba. Wannan bai kamata ba. Yarinyar nan tun tana shiga na mutunci, tana yin live nata, tana yin videos ɗinta, saboda kalamai da kuke zuwa kuna gaya mata marasa daɗi. In ka je ka duba comment ta yi reply, sai ka je ka ga 'ya'yanmu ne. Bai da daɗi, ga suna ga kanan, ka san wannan abu za a gane kai waye ne, amma maganganu ba daɗi. A je a zage ta. Ranar ina gidan ta yi ta kuka, muka yi ta bata haƙuri saboda kalman da wani ya mata. Da kanshi kuma ya dawo comment section ya rubuta ya ce a yafe mishi, don Allah ta yafe shi, ba zai sake ba. Amma ba a daina ba. Ni abun da ya sa na yi bidiyon nan, Alfa ta yi wani magana da ya taɓa ni a zuciyana. Ta ce dukkan wannan abu ana yi ne a satata don ta yi ɓatanci ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita addinin ta bai koya mata haka ba. Ta yarda da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ne, ba za ta yi ɓatanci gare shi ba. To kun ga inda ta fi ku tunani, ku masu zuwa ku sokane ta har gida. Kun ga inda ta fi ku tunani. Kuma har ila yau duk abin da kuke yin fa daraja Manzon Allah take yi. Rannan ta yi wani bidiyo da himar ta sa a comment section, wani ya je ya ce, "Shegiya, kafura, me kai ki sa mana hijabi, kayan musulmi? Wannan ba kayan musulmi ba." Ta ci gaba da fitan da bai kamata ba. Ta sa hijabi ba a barta ba, ta yi fita empty ba a barta ba. Yan uwa, mu ringa sani, kar ku fusata ta, ta je tana yin abubuwan da bai dace ba. Yanzu da ba haka take fita ba, da fitanta was decent. Kun je kun sa yanzu Alfa tana fitan da har kusan half naked a social media don ta nuna, ta yi replying comment na wasu wanda suke mata wanda ba daɗi. Ina so ka sani dan uwa, wanda suke mata comment da mara kyau har ta yi wannan shiga don ta ɓata, tana da ways na rama abun da ake mata. Kana da commission, wallahi kana da shi, za a raba, kuma Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Don kai ka sa ta yi wannan shiga. Ta sa hijabi an zage ta, ta yi fitan banza an zage ta, kuma tana fitan banzan ta nuna maka inda take, baka yi saka hana ta ba. Don Allah yan uwa mu daina. Ina kira da yan uwa musulmai baki ɗaya, mu daina yi mata abun da ake yi nan, bai da daɗi. Musulunci bai yarda da wannan ba.